Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na lissafi da Hausa. To a yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya, muna cikin wato fraction and percentage. So insha Allahu kamar yadda muka yi a baya, mun ga mun nuna yadda ake plusing ɗin fraction, yadda ake minusing ɗinsa, wato cirewa, tarawa da ɗebewa da sau, duk mun nuna. So yanzu ya za ka yi ka gane wato in mix ne shi, ya za ka yi ka yi plusing nashi ko kuma ka yi dividing wannan, ka yi subtracting nashi? To ya za mu yi? Shi za mu ɗauki example inda suka bayar, sai mu nuna mutane yadda abin yake. To yanzu kamar wannan kana da mix, ya za ka yi ka yi plusing nashi? A baya na nuna mana cewa yadda za ka yi wato ka rage shi, ka maida mix ɗin ya zama fraction guda ɗaya. To ya za mu yi? Na nuna mana a baya shi ne na ce ka ɗauki uku ka tara shi da biyar, sannan ka haɗa shi da biyu. Wannan ukun za ka ɗauka ka tara shi da biyar ɗin nan na ƙasa, sai ka haɗa shi da biyun nan na sama, sannan biyar ɗin tana ƙasa, ga plus. Sai ka ɗauki biyun nan ka tara shi da uku, sai ka haɗa shi da wancan biyun na sama, ukun kuma tana nan a ƙasa. Na nuna mana dama a baya yadda za ka canja shi. To sai ka zo ka yi uku sau biyar nawa? Kana da 15. 15 ka haɗa shi da biyu, kana da nawa? 17. Sai ka tara, ka yi biyu sau uku, ka ga in ka yi biyu sau uku kana da shida. Shida ka haɗa shi da biyu, in kana da shida ka ɗauko biyu, bakwai, takwas, sannan ga uku a ƙasa. So ka ga wannan yanzu kana da, ana so dama kai simplifying nashi ne using wannan. To yanzu tunda ka kawo shi normal fraction ɗinka, to ka ga sai ka ɗauki bayanin da muka yi na baya, ya za ka yi ka haɗa fractions guda biyu. Za ka ɗauki mene ne LCM ɗinsu a farko kenan. Za ka ce biyar sau uku, biyar sau uku nawa kenan? 15. Ka ga 15 ya fito maka a nan. Sai ka zo sai ka ce biyar cikin 15 nawa ne? Ka ga kana da me? Uku. Sai kana da ukun nan sau, sai ka ɗauki wannan 17 ɗin sai ka sa. Sai kana da me? Tarawanka wannan, sai ka ɗauko shi sai ka sa shi a nan. Sai ka ce uku a cikin nan guda nawa za a samu? Za a samu guda biyar. Sai ka ce biyar, sai ka ce sau takwas. To wannan in ka buga abin da zai baka shi ne zai ba mu 91 15. To wannan shi ne a taƙaice wato yadda za ka ɗauki wato fraction ɗinka in ka same su. To duk lokacin da ka samu irin wannan, kar ka rikice, ka tabbata ka mai da shi wato haka, sannan sai in ka sauko da shi ka mai da shi, zai fi maka sauƙin wato aiki da shi. Wato wannan duk saboda sauwaƙewa ne. Duk inda ka samu mix, ka san yadda za ka dawo da shi haka, in ka dawo da shi normal fraction ɗinka sai ka yi aikinka. To a nan za ka samu wato abin da kake buƙata cikin sauƙi. To sai exercises da ake ta ba mu.
Sai exercises da ake ta bamu, aka ce mu gwada wannan, ba aka ce mu gwada wannan. In kana da takwas, shi wannan ya za ka yi shi in kana da wannan? Wannan dai an san sau ne, takwas ne sau 2/3. Ya za ka yi ka yi shi? Kamar yadda na gaya muku, wannan takwas ɗin tana nufin kawai kamar takwas ne ai da ɗaya a ƙasan shi. So abin da za ka yi shi sau dama babu wani abu da za ka nemo, kamar yadda na gaya mana, idan kana da misali, in kana da 2/3 da 4/2 haka, in kana da shi kawai za ka yi biyu times four, biyu times huɗu, sai ka yi uku times wannan. To wannan ma haka za ka yi. Wannan takwas ɗin kamar shi ne a sama, sai ka yi haka, takwas sau biyu, a nan za ka samu nawa? 16. To wannan shi ne. To duk sanda ka samu abu irin wannan, in ka same shi kuma misali ga wani, saboda a ɗan rikita ka, sai aka ce to ga wannan. Shi ma duk abu ɗaya za ka yi, babu wani bambanci. In dai yana sama ka yi biyar, duk babu wani bambanci. To wannan shi ne. Idan aka ce maka misali, aka ce maka muna so ka bamu 1 over 3 of 2, sai aka ce mene ne 1 over 3 of 2? Me za ka yi? Aka ce maka 1 over 3 of 2. So 1 over 3 of 2, abin da kawai yake nufi shi ne shikenan. To wannan shi ke. To duk inda ka samu irin wannan abun, kar ya zamanto za a iya juya maka shi in form of wato statement ne a baka shi, to ya zamanto cewa kawai duk ka wannan 1 over 3 of 2 shi ne 1 over 3 of 2 ana nufin dama ka ɗauko mene ne? 2/3 kenan. So to bara mu duba ɗayan, wato wanda muke magana akan percentage namu. Kamar yadda muka yi magana, percentage dama da fraction suna tafiya hannu da hannu ne. Sai aka ce maka kaso 50 haka, aka baka wannan, ana nufin mene ne? Shikenan. Idan aka ce maka 20%, me ake nufi? Duk wannan mun yi bayanin su a baya. So yanzu abin da ake so, misali in aka ce maka ga kaso 15, kaso 15 ɗin nan ka maida shi me fraction. An baka 15%, aka ce to maida shi fraction, ya za ka yi? Sai ka ɗauko, sai ka ce kaso 15 in zai koma fraction ya zai koma? Zai koma 15. Kana yin haka ya koma fraction, shikenan. So in ka riga ka maida shi fraction, idan akwai yadda za ka yi ka ce 15 zai shiga cikin 100, ka maida shi abin da ake zuwa to the lowest, wato 15 guda nawa ne a cikin 100, za ka iya maida shi, amma dai haka ya koma fraction. Ya rage naka in ana so ka maida shi to the lowest, 15 sau nawa ne a cikin nan, 15 sau nawa ne a cikin 100, ka maida shi to the lowest, abin da ake nufi to the lowest term.
In kana so ka mai da shi to the lowest term, sai ka mai da shi mafi ƙanƙantan wato number. In a misali za ka iya kai shi har zuwa 1 over 2, to shine abin da ake so. Amma wannan aka ce ka mai da shi fraction, wannan shine fraction. Aka ce ka mai da shi to the lowest lowest term, to me ya kamata ka yi? Sai ka zo ka duba wani abu ne zai shiga nan, zai shiga nan, shine abin da za ka duba. In ka ce biyar zai shiga nan, biyar zai shiga nan, to in biyar zai shiga nan, sau nawa zai shiga? Zai shiga sau uku. To idan biyar zai shiga 100, sau nawa zai shiga? Sai ka ƙirga. Mun nuna muku yadda kwanaki, na nuna yadda ake wannan ƙirgen. Ko ka ɗauki, ni na fi so gaskiya in yaro ne ya ɗauka littafinsa, ka so ka ce kamar biyar a nan, ƙirga biyar, ka yi ka yi har sai ka gani. Kuma misalin da na baku, misali in wannan ne, sai ka ce ai misali 10 guda nawa ne a cikin 100? Duk yadda za ka yi ka samo wa kanka wato lissafi mafi sauƙi. Misali in biyar ne in ka kalla, to sai ka ce in ba zan iya gane biyar ba, to 10 guda nawa ne zan samu a cikin 100? Ai ka sani, za a ce maka 10 sau ɗaya 10, 10 biyu 20, 10 huɗu nawa, 10 10 nawa kenan? Ya zama 100. 10 sau 10, ka ga in kana da 10 sau 10, 10 in ka kai shi sau 10, ka ga kana, to ka ga in kana da 50, 50 zai baka sau, in dai 10 sau 10 ne 100, ka ga in kana da biyar zai baka me kenan? To haka haka za ka yi wannan, za ka tafi to the lowest term. To wannan shi ne aka ce ka mai da percentage, ka mai da shi fraction. To wannan shi ne. To sai a gaba ake cewa, to idan kuma aka baka number, ga wata number, to wannan ya za mu mai da shi abin da ake kira percentage? Kana da biyu da biyar, ya za su koma percentage? Kamar yadda na yi bayani, a kullum percentage abin da za ka soma dubawa shi percentage, in aka ce maka 5%, na ce maka kamar so misali in ka yi wannan ka danna shi, za ka samu number ce in two decimal places. So idan kullum aka ce maka percentage, ana nufin percentage ɗin nan fa tana nufin fa over 100 ne. To ya za a yi wannan number ta zama percentage? To ya za mu mai da shi wato percentage? To abin da za mu yi shi ne za ka ɗauko wato abin da take nufi, wato ai 2 ne a sama. Ya za a yi, abin da za ka yi tunanin ya za a yi, mene ne ya kawo, tunani za ka yi. Shi matsalar dama lissafi kenan, tunani za ka yi. To idan zan maida wannan abun percentage, misali in za ka maida shi percentage, to mene ne daidai division nasa in kai working zai kawo maka 2/5? Mene ne wannan abun? Abin da za ka yi, so za ka gani cewa 40 ce a cikin 100.
To ya za a yi ka koma 40%? To shine tunanin da za ka yi. To wannan 40% ɗin shi kuma wani percentage ne zai baka kenan? Wani percentage zai baka? Zai baka to a kullum ka samu number, misali aka ce ka mai da shi percentage, za ka duba number, za ka duba shin shi wannan ai fraction ce 2/5. To menene wannan? An ka duba za ka gani menene wannan aka same shi a cikin 2/5 ya zo ba da wannan fraction ɗin. Sai ka yi tunani wace namba ce za ta baka wannan. Ba ka samu 20, ka samu 20 zai dawo da kai wannan number. To wannan shine a taƙaice. So sai na gaba suka ce ka mayar da kaso 50 to me? Abin da suke so wai ka ɗauki wannan fraction wannan ka mai da shi me fraction to its lowest term. Sai abin da za ka fara yi, me za ka yi? Sai ka ce 50 To za ka mai da shi lowest term? 10 a cikin 50 nawa ne? Za ka samu 5. Daga wannan ba za ka iya samun wani abu. In za ka iya samu to sai mu gani. 5 za ta shiga? 5 sau ɗaya, 5 a nan ɗaya ne, a nan fa. To ka gani, yanzu in ka duba za ka ga wannan ya reflecting wannan. Wannan half ne, wannan ma menene? Rabi, rabin ɗari. To in ka duba za ka gani duk working ɗinka in ya tafi, ka ga wannan 50, ka ga rabin ɗari ne, to ka gani ya fito maka da shi a nan. It means it's half kenan, shi ne ƙarshen. To wannan shi ne abin da za ka yi ta yi, kai ta amfani da shi da sauransu. So insha Allahu a nan za mu dakata, sai lokaci na gaba insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.